الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan majalisi na bakwai na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara mu wannan gari tsari da kariya da albarka. A yau 7 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da 20 da 30 ga watan 4, shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi a aya ta 30 a cikin Suratul Hajj insha Allah. Akwai tambayoyi? To alhamdulillah, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم واجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce zalik, ya ce al'amarin to shine wancan. Wannan wato fasali ne a rabe da abin da ya zo da kuma yanzu abin da zai zo bayani a kansa. Kuma ana kawo shi ne saboda a himmatu da abin da za a zo zai zo bayan wannan zalika din. Kamar yadda ya zo a cikin suratu Sad, ya zo da sunan ishara ya zuwa ga mafi ga makusanci, hadha wa inna littaghina la sharra ma'ab. Yace zalik, al'amarin shine wancan. Wa man yu'azzim hurumatillah, duk wanda ya girmama ababen alfarma na Allah, shine abin da baya halatta a keta shi na daga hukunce-hukuncensa da ko kuma duk abin da ya rataye da hajji, wato duk abin da Allah ya yi wasiya da a girmama shi. Saboda haka ayyukan manasika na aikin hajji sun shiga ciki, da kuma dukkan wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a girmama shi. To wanda duk ya girmama abubuwan alfarmar Allah, fa huwa khairun lahu inda rabbih. To wannan girmamawar tasa ga waɗannan abubuwan alfarma to shine mai alkhairi a gare shi a wajen ubangijinsa. Wannan alkhairin ba yana nufin shine mafi alheri ba, a'a, ba babun af'ala tafdil ba ne, wato shine alheri, domin rashin girmamawar babu alheri a cikinsa, ballantana a ce girmamawar ta fi shi alheri. Wato girmama alfarmomin Allah, wannan shine alheri ga wanda ya yi haka a wajen ubangijinsa. Wa uhillat lakumul an'am, kuma an halatta muku dabbobin gida, wato ku ci su bayan kun yanka su. Wannan raddi ne ga mushrikai da suka haramta a albahira da sa'iba da wasila da ham, kamar yadda ambatonsu ya gabata a cikin suratul an'am da cikin suratul ma'ida da suratul an'am. Wato an halatta muku dabbobi na ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da ake karantawa a gare ku, wato na haramcinsa. Don haka wato kada ku haramta abin da kada ku haramta komai sai abin da Allah ya haramta. Fajtanibur rijisa min al-awthan, dan haka ku gudu, wato ku guje ma kazanta, isu ne gumaka. Wajtanibu qawla zur, kuma ku guje ma, ku tsere ma zancen ƙarya, shine haramta abin da Allah bai haramta ba. Hunafa lillah, halin kasancewar ku miƙaƙƙu totar saboda Allah, ghaira mushriki nabi, ba masu tarayya da shi ba.
Wa man yushrik billahi, duk wanda ya tarayya da Allah, fa ka'annama kharra minas sama, to shi wannan kamar ya sulmiyo ne daga sama. Fatakhtafuhu at-tayr, sai tsuntsaye suka fauce shi, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta sulmiyo da shi ta jefa shi wani waje wanda yake manisanci daga inda yake tsammanin zai samu tsira. Allah ya bayyana wannan, wato bayan fasali ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi domin ya yi bayanin hukunce-hukunce na hadaya da kuma raba ɗinsu, wato haɗa su tare da tauhidi, da kuma nuna muhimmancin tauhidi da muhimmancin kuma nisanta daga shirka, da nuna addinin musulunci ya zo ne ya tsarkake al'umma daga shirka ya mayar da ita ya zuwa ga tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake batotar, shine alhanif. Alhurumat, abubuwa masu alfarma, su ne abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a girmama su. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki, daga cikinsu akwai wanda Allah ya ishara ga ambatonsu a farkon suratul Ma'ida, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala shahr al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id wala amin al-bayt al-harama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku keta alfarmar alamomin addinin Allah, wala wato kada kuma ku keta alfarmar hadaya da ratayar da ake yi ma hadaya, da kuma wata mai alfarma, da kuma alhazai waɗanda suka yi nufin ɗakin Allah masu harama da yin ɗawafi, kada ku keta alfarmarsu. Wato abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a girmama su kenan. Shi yasa aka rawaito daga Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai na tafsiri, yana cewa alhurumatullah ɗinnan, alfarmomin Allah su ne albaitul haram, ɗakin Allah mai alfarma, wal masjidil haram, da shi masallaci mai alfarma, wal baladul haram, da gari mai alfarma shine Makka, wa shahrul haram, da wata mai alfarma, su ne watanni masu alfarma, Zulqaida da Zulhijja da Muharram da Rajab, da kuma al-muhrim, wanda yake cikin ihrami, yayin da yake cikin ihraminsa. Duk waɗannan kun ga zawat ne, ba ayyuka ba ne. Kowanne daga cikinsu Allah ya ce wato yana da alfarma. Ɗakin Allah saboda alfarmarsa ba za a zubar da ciki da jini a cikinsa ba, ba za a nufi sabo a cikinsa ba. Masjidul Haram shi ma wannan masallacin masallaci ne mai alfarma da ya wajaba a tsarkake shi daga dukkan abin da bai dace ba, daga daudar wadda take ta ma'ana shine daudar shirka, da kuma dauda wadda take ta zahiri shine jefar da dauda a cikinsa da rashin tsaftace masallacin. Daga cikin a girmama alfarmar ɗakin Allah shine rusa gumakan da suke ciki da kwashe su, da rashin barin gumaka su sake shigowa, da rashin yin ilhadi a cikinsa. Shi kuma albaladul haram, girmama shi Makka shine kada mutum ya nufi sabo a cikinsa, sannan kada mutum ya yi tsuntuwa a cikinsa sai dai domin ya yi cigiya, kada ya sare itatuwan da ke ciki sai dai kaya wadda yake za ta iya cutar mutane, kada ya kori wato a namun daji ko dabbobi ko tsuntsaye ya ce zai yi farauta ko ma ya kore su. Shi yasa za ka ga a tattabaru su ana ta zuba musu abinci, ba wanda zai ce zai farauta su, don duk wanda ya farauta sai ya biya jaza'i. To yana daga cikin girmama alfarmar kada a yi waɗannan, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da albaladul haram. Iyakacin haddin harami, wanda shi haddin harami din yanzu hukumar Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi, sun bayyana haddin a dukkan manya-manyan hanyoyi. Za ga sun ce haza haddul haram. Kamar a hanyar Jidda in kana tafiya, in ka wuce wannan ƙofar mai Qur'ani din, in ka wuce ta da kamar kilomita 2, ka hau kan wani tudu, kana hawa kan tudun daidai akan wannan tudun, akan wannan dutsen shine iyakar haram ana. A tsohuwar hanya kuma daidai Hudaybiya, a hanyar Madina kuma daidai masallacin na Aisha radiyallahu anha, a su to iyakokin haram din kenan. To abin da ya iyakance shi, to nan shi ma yana daga cikin abin da ya wajaba a ɗaukaka shi, a girmama shi, don yana daga cikin Abubuwan alfarma na Allah. Da kuma ash-shahrul haram, wata mai alfarma, wata mai alfarma da kada wato a yi ta'addanci a cikinsa. Sannan da kuma wanda ya harama, idan mutum ya sanya ihrami to shi ma ka kiyaye alfarmarsa. Da haka ko a da a jahiliya in mutum ya sanya ihrami ba a cewa ga ganima a ce za a kama shi, kamar yadda za ka ga in mutum ya tafiya shi kaɗai babu wanda zai kare shi, sai a far masa a ɗauke shi a mayar da shi bawa. Kuma ko a wato bayan musulunci ɗin ma, kafin zuwan ɗaya daga cikin kyawawan hasanat ɗin daular Abdulaziz kenan, daular Saudiya. Kafin zuwan daular Saudiya, da idan mutum zai tafi aikin hajji sai dai ya sallama. Yawanci alhazai tsakanin Makka da Madina ko tsakanin Jidda da Makka, a nan ake kama su. A kama su, in aka kama mutum sai a ɗora shi akan raƙumi, a ɗaure shi. Idan aka je sai a samu a durƙusar da raƙumin a wajen irin matattarar ruwa ɗin nan, inda tafkin ruwa haka, irin waha wanda ake da su oasis, sai raƙumin ya sha ruwa, ya sha ruwa. To kasan yana shan ruwa cikin yana buɗewa. Idan ya gama buɗewa, yayin da suka je inda suke cikin dajin su aka saki mutum, kafa ta riga ta yi cassa saboda buɗawa da aka yi, ko tafiya ba zai iya ba, sai ya yi kwana da kwanaki. Lokacin da ya riga ya zamanto ya gama, ya saduda, ba yadda zai, shikenan sai zamanto bawa. Suna ake ce musu muwalladun. Sai za ka gan su baki balarabe, amma muwallad ake ce masa, wato yaro an mai da shi kakannin su bayi ne. To wannan yana daga cikin keta alfarmar ɗakin Allah. Na'am, eh, musulmi ne a lokacin. A lokacin musulmi ne. Lokacin da Makka take ƙarƙashin sharifai ba, lokacin da Makka take ƙarƙashin sharifai, suka ƙyale duk ana wannan barnar, sai da Abdulaziz ya zo tukuna, da ya haɗa Hijaz da Najd, sannan ya tsaya akan tabbatar da aminci musamman ga hanyoyin alhazai, sannan aka samu aminci. Sannan aka samu aminci. Allah ya saka musu da alkhairi. Mutum zai tafi hajji ya je hankalinsa a kwance, ya je ya dawo akwai aminci. Amma da babu wannan, mutum zai tafi hajji dama zai sallama ne. To waɗannan su ne su ne hurumatullah. To wanda di Allah ya ce wa man zalika wa man yu'azzim hurumatillah, wanda di ya girmama Allah, wato alfarmomin Allah, kaga ya dangana wa'annan abubuwa ne, Allah ya danganta su ya zuwa ga kansa, saboda Allah ya sanya wa'annan abubuwa din ne a wato domin al'amuran mutane su miƙe. Shi yasa Allah ya sanya waɗannan tsari ne nasa jalla wa'ala. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal-hadiya wal-qala'id dhalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ya sanya Ka'aba ɗakin Allah ta zamanto mai miƙar da al'amuran mutane, abin da zai sa al'amuran mutane su daidaita su samu aminci. Domin idan da Allah bai sanya wannan alfarma ba, a girmama alfarma abubuwa masu alfarma, da zuwa makan ba zai yiwu ba. Kuma zuwa makan shine abin da zai sa mutane su samu arziki, su samu manafi, kamar yadda aka ce liyashhadu manafi alahum. To kaga sai Allah ya sanya wannan hatta a cikin jahiliya mutum zai haɗu da wanda ya kashe mahaifinsa a cikin garin Makka, amma ba zai ce masa komai ba. A jahiliya ba zai ce zai ɗauki fansa ba, dole sai ya jira ya fita daga cikin haddin haram sannan ya bi shi ce zai ɗauki fansa. To wannan girmama abubuwa masu alfarma na addinin Allah yana daga cikin tsoron Allah da ke cikin, yana daga, to wannan alheri ne ga bawa a wajen ubangijinsa, domin ya nuna kan cewar ya bi Allah. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi akan wato akan haramta abin da Allah bai haramta ba. To sannan kuma kamar yadda wato tsarin Alkur'ani yake, duk wata ibada sai an yi rabtinta da tauhidi, sai an yi rabtinta da aƙida. Sai Allah ya ce fajitani burrijisa, da haka ku nisanci dauɗa, ku nisanci ƙazanta. Ƙazanta ba wanda yake santa, aka ce to ku nisance ta. To wannan ita ƙazanta jinsi ce. To amma wace jinsin ƙazanta ake nufi a nan? Sai ya ce minal authan, su ne wannan min ɗin ita ce min albayaniya, wato ƙazantar da nake nufi ku guje ta su ne gumaka. Wato gumaka ƙazanta ne. Waɗanda suke bauta ma gumaka suna son su, suna son su, sai dai son su bai kai son da muminai suke ma Allah ba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Waɗanda suka yi, waɗanda daga cikin mutane akwai wanda suka riƙi kinnai, wato iyayen giji, kishiyoyi ga Allah, suna son su kamar son Allah. To suna son su bayan ba su cancanci soyayya ba, sai Allah ya bayyana cewa waɗannan dauɗa ne, ƙazanta ne. Wa yake son ƙazanta? Saboda haka wannan ya daga cikin rusa aƙidar shirka. Ya ce ku nisanci, ku guji a ƙazanta. Ƙazantar nan su ne, wato su ne gumaka, kuma ku nisanci, ku guji maganar ƙarya, shine ku ƙirƙira ku gaya ma Allah abin da yake babu hujja a kansa, shine ku haramta abin da Allah bai haramta ba, ko kuma abin da Allah ya haramta muku ku kuma ku halatta shi. To shine qauluz zur, magana waje take ta ƙarya, shine ku bi gumaka a wajen halattawa da haramtawa. Kuna masu hunafa. Alhanif shine alma, wato alma'ilu anil batil, mai karkata ga barin ƙarya, wato ku zamanto batotar miƙaƙƙu akan tauhidi, kun karkace ma dukkan shirka, wato dukkan hanyoyin shirka ya zamanto kun batta. Wannan akwai wannan malaminmu Sheikh Muhammad Zarban ya rubuta littafi Himayatul Rasuli sallallahu alaihi wasallam Himal Aqida, tsarewar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na shinge, yi ma aqidar musulunci shinge yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata shinge. To ba abin da yayi ma tauhidi shinge irin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine hanif din. To wannan kamar yadda Allah yake ce ma ya kira Annabi Ibrahim, shine mu ma aka ce mana mu ma mu yi haka, mu zamanto miƙaƙƙu akan tafarkin tauhidi lillahi, dan Allah shi kaɗai, wato kuna masu ikhlasi, kuna masu batotar saboda Allah, kuma ba masu yin shirka da shi ba. Wato bayan kun ɗauki tafarkin tauhidin, to kuma dukkan gurgubin shirka, duk abin da zai kai zuwa ga shirka ku kikkiɓe shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin isa matuƙa har ya koya mana addu'ar da muke yi ta barranta daga shirka, cewa mutum ya abin da zai tsirar da shi daga shirka ya ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, ina neman tsari da kai da na yi tarayya da kai a cikin bauta a cikin da wani abu wanda yake ina sani, kuma ina neman gafararka akan abin da ban sani ba. Wato ko da na yi wani abu na shirkar wanda ban sani ba, shine irin subutar baki ɗin nan, ka ce Allah ya so kai ma ka so. Bayan kamata ya ka ce Allah ya so sannan kai kuma ka so. Tunda haka wani ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allahu wa shi'ta, Allah ya so kuma kai ma ka so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana sanya ni kini ne ga Allah, tsara ga Allah. Qul ma sha Allahu wahdahu, ce ne Allah ya so shi kadai. To irin waɗannan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kakkaɓe wato tafarkin shirka, shine ghaira mushriki nabi, ba masu yin shirka da shi ba. Dukkan abin da yake akwai wani wato gurgubi na rabo ga wani ba Allah ba a cikin abin da ake ma Allah, to ka kakkaɓe shi. Domin ma'ana shine shirka, abin da ake ma Allah kai ma wani Allah, ko kuma abin da Allah ne kaɗai yake yi ka dangana wani ya ce ga cewa shi ma yana yi. To kada ku yi wannan. To sannan Allah ya buga misali. Shi buga misali yana daga cikin abin da yake kusantar da ma'ana ya zuwa ga tunani da hankali da fahimta. Ya ce wanda ya shirka da Allah kamar mutum ne yana ƙolin sama, wato shine kamar matakin imani, imani sama ne. To sai ya sulmiyo yayin da ya shirka, shine ya bar imani, ya sulmiyo daga sama. Da ya sulmiyo ɗin nan bai faɗi ba, sai tsuntsaye suka faffauce shi. Ka san kowa sai ya samu rabansa, ba tsuntsu ba ɗaya ne kawai zai kama shi ya tafi ba, kamar yadda shirwa take, yadda za ga suna faɗa a sama. To haka wanda yake shirka shine wato wanda idan mutum ya ɗauki tafarkin shirka, to al'ahwa wato soyace-soyacen rai za su zo haka, za su rinka buga shi, su fauce shi ta nan, su faushe shi ta nan, sai ka ga ba shi da wani tabbas akan makami guda ɗaya. Yau yana kan wannan abin, gobe ya warware, yau ya kulla wannan, gobe ya sunce wannan, gobe ya sunce wannan, jibi ya sake kulla wannan. Ba shi da wani karari guda ɗaya.
Ko kuma ya zamanto iskar da ya sulmiyo, iska sai ta ɗauke shi ta jefa shi wani waje mai nisa, manisanci, wanda ba a tsammanin tsiransa daga wajen, wato ya riga ya ɓace kenan. Wato mabuɗin ɓata shirka, mabuɗin ɓata shirka, domin duk wanda yake kan shirka to dukkan wani abu da ake nema na akhlaq, na ɗabi'a, ko na ibada, ko na tsoron Allah, to ka ce ma assalama da wannan. Na'am.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Zalika wa man yu'azzim sha'airallah. Al'amarin haka yake, wato al'amarin shine wancan. Shi ma wannan fasli ne. Wa man yu'azzim sha'airallah, to duk wanda ya girmama alamomin addinin Allah, su ne farillai da sunnoni da adabu da aka sanya, da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya, daga jam'i ne na sha'ira. Sha'ira alama, wato dukkan wata alama wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan addininsa ce, wannan abin, wannan aiki ne na addininsa wanda ya tsara shi, tsarinsa ne. To duk wanda ya girmama waɗannan alamomi na addinin Allah, to fa innaha min taqwal qulub, to wannan girmamawar tasa gare shi yana daga cikin tsoron Allah da ke cikin zukata, wato yana daga cikin wato ayyuka na ma'abuta tsoron Allah, na ma'abuta zukata masu tsoron Allah. Domin wannan ya nuna sanin girman Allah ne. Wanda ya san girman Allah shine wanda zai girmama duk abin da ya danganta ya zuwa gare shi. Duk abin da aka ce wannan iyakar Allah ce, ko kuma wannan abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya alamar addininsa, to wannan ya nuna kan cewar wato sanin Allah ne a cikin zuciyarsa da sansa ga Allah da jin tsoronsa da jin tsoron haɗuwarsa da Allah, ita ce za ta sanya shi ya zamanto ya girmama wannan. A sha'air yawanci duk da yake yana ana nufin ayyuka waɗanda suke sun zamanto alamomi da Allah ya sanya su ga na addininsa, daga ayyukan farillai da ayyukan mustahabbai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce din a ayar suratul ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallah, kada ku halatta ma kanku wato keta alfarmar alamomin addinin Allah. To amma yawanci ana itlaqin sha'air akan ayyukan aikin hajji, ayyukan hajji manasik, dawafi da sa'ayi da tsayuwa Arafa da tsayuwa a Muzdalifa da jifa, jifan jamarat da zama amina. Duk kaga waɗannan ayyuka ne waɗanda suke imani ne kawai zai sa ka yi, saboda Allah ya ce haka yake so a yi, kuma wannan shi ne addininsa, yin waɗannan abubuwan su ne addininsa. To wanda ya girmama waɗannan abubuwan, to wannan yana daga cikin tsoron Allah zuci, yana daga cikin sha'airullah, wato a kamar yadda za mu gani hadaya da mutum zai yi da umuman ayyukan aikin hajji. To shi yasa kaga idan mutum ya je aikin hajji ya ce zai rinka bibiyan ruksa, ya ce bari a yi idan ba a yi kaza ba yanka kawai za a yi ko to bari kawai ba komai, ba sai na yi ba, bari na tsaya ne yankan. Ya manta da wannan maqsudin nawa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wannan tsoron Allah na zuci da zai masa shaida ta hanyar girmama wannan aikin na ibada da ya bari bai yi ba, ya ce zai je ya hadaya, ya ɗauka kan cewa kamar an bashi kamar wani haraji ne aka sa masa, saboda haka in yi harajin shi kenan ba sai yayi wannan ba. To ina fa innaha min taqwal qulub din, ya manta da ita, sai mutum ya manta da ita kenan. Shi yasa idan mutum ya je wannan ibada ta aikin hajji, ba comfort ya kamata ya rinka nema ba, wato sauƙi da jin daɗi ba abin da zai nema ba kenan. Abin da zai nema shine girmama sha'airullah, wannan girmama alamomin addinin Allah din, domin yin su, yi girmama su din shine ainihin tsoron Allah zuci. Kuma yawa dama ai shi yin hadaya da ake yi a bisa kuskure ne aka shar'anta, amma mutum ya da ganganci sannan ce saboda ai ya ce akwai hadaya, to ko ya yi hadayar sai kuma ya nemi gafara Allah.
Saboda wannan gangancin da yayi da gangan, yayi da gangan. To kuma kaga wannan yi da yayi da gangan din, fa innaha min taqwal qulub, ta kubce masa. Ta kubce masa. Ko yayi istighfari akan wannan, sai dai istighfari akan gangancin da yayi, amma fa innaha min taqwal qulub, wannan aikin na tsoron Allah zuci da zuciyarsa za ta samu wannan rabo na tsoron Allah din ya kubce masa. To yawanci kuma wato su ayyukan ibada Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su ne domin tazkiya, domin da su ne yake tsarkake mutum daga miyagun sifofin zuciyarsa ya ba shi kyawawan sifofi. Wani yana da wata cuta a cikin zuciyarsa wanda shi kansa bai santa ba, amma ita ce sanadiyar da take masa shamaki tsakaninsa da ayyuka na ibada da ayyuka da Allah yake so da yawa bai sani ba. Albarkar ibadar aikin hajji shi kansa bai sani ba, Allah sai ya tsarkake shi da wannan ya masa taskiya, sai ya zamanto wannan abin da ya masa shamaki din ya neme shi ya rasa, sai ga ya dawo ya sami istiqama akan da abin da yake gagarar yin sa, yanzu Allah ya hore masa shi yana yi. To saboda haka shi yasa kaga ai da Allah ya tashi faɗanta din sai da ya kawo wannan fasal din ya ce zalik, al'amarin shine wancan wanda duk ya girmama alamomin addinin Allah to wani yana daga tsoron Allah zuci. Lakum fiha manafi', wato kuna da abubuwan amfani a cikin alamomin addinin Allah wanda daga cikinsu akwai hadaya, suna daga cikin sha'airullah. Akwai, kuna da abubuwan amfani, shine hadayar da za ku bayar da ita akwai amfani a gare ku. Amfanin hadaya yayin da mutum yake korota zai iya hawa ya tafiya, zai iya hawa idan ba shi da, in ba shi da tago, in ba shi da abun hawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin Al-Muwatta, ya ga wani sahabi yana tafe a kafa yana kora hadayarsa, sai ya ce ka haukan taguwar taka. Sai ya ce ya Rasulullah innaha badana, ya ce ai hadaya ce. Ya ce irkabha, ka hau. Ya ce innaha badana. Har a ta ukun ko a ta biyun ko ta uku sai ce irkabha wailak, ya ce kaitonka ka hau. To sannan ya hau. To kaga shine manafi din, tana da amfani, duk da yake na waɗansu sai su ce a ai tun da wai ta Allah ce to ba za a, mutum ba zai fitar da abin da yake dukiyar Allah ba sannan ya zo ya amfani da ita. Zai hau, zai sha daga nonon taguwar, zai sha daga nonon gwargwadon bukatarsa, amma ba zai tatsa nonon ya ce zai sayar ba, don wannan ya fi ƙarfin buƙata, tunda ta Allah ce, ya riga ya ce ta Allah ce. To amma zai iya amfani da shi ne, wannan halacci ne, ya halatta a gare ku ku amfana. Kuma wannan a cikinsa wato duk Alkur'ani a nan wajen duk yana rusa al'adun jahiliya ne. Saboda a cikin al'adun jahiliya idan mutum yana da in ya koro hadaya to ba zai sha, ba zai dora kaya akai ba, akan taguwar ba ko raƙumin, ba zai hau ba, ba zai sha nonon ba, ba zai wani amfani da shi ba. To shine Allah ya halatta, ya ce lakum fiha, lakum innan ai yahillu lakum, ya halatta a gare ku ku samu amfani. To yana daga cikin kuma amfanin a wato samun haske na da'ar Allah da kuma wato kyawawan abubuwa da musulunci ya kawo a cikin na amfanuwa da ake yi da hadaya. Anwaru ta'at, haske na da'ar Allah wadda za ta haskaka mutum. To wannan ga lokacin da ake koro hadaya kenan, yanzu ba a koro hadaya, sai dai ka je ka sai kati ko kuma ka samu wanda za ka wakilta ya je ya sai maka. To amma ita ma duk wannan ma'anar dai tana nan, akwai amfani, tunda in ma baka hau ba, in ma baka ganta ba, amfanin cewa kayanka wannan naman saboda Allah zai baka haske na bin Allah, wanda yana daga cikin wannan manafi.
Menene hukuncin malaman da suke zuwa ana ɗaukar irin mutane sai su haɗa alhazai su haɗa musu kuɗin hadaya ɗin nan kamar mutum 10 ko 20?
Eh, a ba su su je su
Sai ya soke ba zai je ba.
waɗannan, to akwai abu biyu a nan, wato waɗanda suke zuwa suna karɓan kuɗaɗen mutane cewa za su yi musu hadaya.
Ana ganin su da.
Eh, ana ganin su da sifar waɗansu ma ɗalibai ne da suke karatu a can Saudiya. Abin takaici, masu karatun addini suka zamanto 'yan damfara, sai su karɓi kuɗaɗen mutane na hadaya sai su soke ba za su yi musu hadayar ba. Wannan wailun lahum thumma wailun lahum. Ka cuci Alhaji, sannan abin da yake na Allah ne an fitar da shi, ka cuci Allah.
Ka handamu kuɗin Allah, abin da mutum ya fitar da shi ya ba ma Allah, kai kuma ka cinye,
Kuma yana ya wakilta ka saboda yana ganin alama.
kuma ka ha'inci wakala, kai amintacce ne amma ka keta amana, ka zamanto alkha'in, sifar munafinci, kuma a ƙasa mai alfarma. Wannan ina za su kai wannan nauyi?
Ba gargaɗi da
To su waɗanda su kansu amma suke bayarwa, su ma da laifinsu, saboda ai shi alwakil amini ne. Hannun wakil hannu ne na amana. Saboda haka idan baka in ka ba ba za ka ba mu kowa ba sai wanda ka amince masa. Inda da gaske ne su ba su mana su je su, a'a, su ba su mana su je su yi musu sayayya a Jidda, ba za su ba su ba.
ba za su ba. Gaskiya.
Amma wannan da yake na Allah ne sai su ba su. To ko kaɗan su ma da laifinsu, musamman yanzu gashi ga Bankin Islami Litanmiya IDB suna yi a ko'ina, ga wuraren suna, ga bankin Jaiz sun ɗauki wakala, suna yi tsakani da Allah. Hukuma Allah zai ta ba ma bankin Jaiz dama mutum ya biya a nan da naira, idan ya je su sun ɗauki wakilcin su za su je da jami'ansu suna zuwa su je a sai hadayan nan a yanka ana gani.
Ya kan kalla da kaina na je na saya. Sai da aka yanka a gabana ne.
To ai yanzu saboda mayankar ta yi nisan gaske da ba za ka iya zuwa ba.
Da nisa inda
Eh, gaskiya ne, idan mutum zai je da kansa haza min babi aula, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yanka. To lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma, kuna da abu amfani a cikin wato hadayar taku da a cikin wato dabbobin hadayarku ila ajalin musamma, ya zuwa ga lokaci wanda yake abun ambato, shine ya zuwa ga lokacin da za a soke, da za a yanka su. Thumma mahilluha ila albayt atiq, sannan wurin da wato halaccinta yake tikewa inda za a yanka hadayar ya zamanto an ta cimma, ka cika alkawarin wato yin hadayarka, shine inda za ka yanka ta ila albayt atiq, ya zuwa ga gida, ya zuwa ga daki mai alfarma, daki wanda yake mai sharifi, daki kyakkyawa, daki kyakkyawa yantacce. Shine dukkan ayyukan ibadar aikin hajji suna tikewa da ɗakin Allah. Shine a wato a yanka hadiyar ko a Mina ko a Marwa ko kuma a cikin dukkan lungunan Makka. Yace wa kullu fijaji Makka manhar. Mutum zai iya yin a cikin kwanakin tashriq, wato ranar sallah da 11 da 12 da 3, to a Mina ake yanka. A Mina ake yanka. Sai ga wanda bai samu ya a Mina ba, to zai iya yi a Makka. Bayan kwanakin nan na Mina kuwa, to yanka ga baki ɗaya sai ya dawo Makka. Wanda ga wanda bai yi hadaya a cikin waɗannan kwanakin na Mina ba, to sai ya je ya yanka a ko'ina ya so a cikin garin Makka. Thumma mahilluha ila albayt al-atiq. Na'am.
نعم.
Wa likulli ummatin.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am. Wa likulli ummatin ja'alna man sakan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kuma ga kowace al'umma, al'umma su ne wato taron mutane wanda aƙida guda ɗaya ta haɗa su. Ga kowace al'umma ja'alna man sakan, mun sanya wato ibadar hadaya da layya, liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, domin su ambaci sunan Allah saboda abin da ya azurta su da shi na daga dabbobin ni'ima, wato su yi godiya gare shi. Allah ya sanya musu ibadar yanka, kowace al'umma Allah ya sanya musu ibada ɗaya ta yanka wadda za su yi domin godiya ga Allah akan abin da Allah ya azurta su na dabbobin ni'ima.
Fa ilahukum ilahun wahid, to ku sani fa cewa abin bautar ku Ubangijinku shine Ubangiji ɗaya, falahu aslimu, dan haka ku miƙa wuya gare shi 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 kaɗai, wato ku musulunta gare shi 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 kaɗai. Kun ga ƙara tabbatar da tauhidi da kuma raddi akan shirka, saboda su masu shirka su ne suka sanya ma kansu manasik, wurin yanka ga gumaka, kamar a inda suke cewa a Uzza wajen yankanta gabgabu. Gabgabu nan daga jin sunan kasan irin sunan abin nan gumaka, irin sunan aljanu ne matsafa. Kowanne sun sanya masa wai ga wurin yankansa. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce a kowace al'umma daga cikin al'ummomin da suka zo wanda suke akan aƙida da Allah ya aiko annabawa a kai, ya sanya musu wannan ibada wurin yanka ne guda ɗaya wanda ake yi saboda Allah. To don haka to kuma ku sani cewa al'umma ce wadda take ta tauhidi, Ubangijinku shine Ubangiji guda ɗaya, ku miƙa wuya gare shi, ba a ce kuna da gumaka da yanka daban-daban da za ku rinka yi ba. To kuma shi yasa wannan a cikin wannan ya nuna kan cewa ita ibadar yanka ga Allah kaɗai ake yin ta. Shi yasa munasabar kawo fa ilahukum ilahun wahid, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a ƙarshen suratul an'am, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallata da yankana da rayuwata da mutuwata ga Allah ne shi shi kadai ubangijin talikai. Ba a yanka ga kowa sai ga Allah. Ba a yanka ga kowa sai ga Allah. Idan wani mutum ya ce zai warware maka sihiri, amma ba za a warware sihirin ba sai an yanka ma wani aljani rago, to kasancewar ya ce maka ka bauta ma wani Allah ne. Ya ce maka bauta ma wani Allah ne. Ya ce falahu aslimu, ga Allah kaɗai za ku miƙa wuya. Sannan ya ce wa bashiril mukhbitin, ka faranta rai, ka yi bishara ga masu tawali'u, masu al-ikhbat, wato al-mutawadhi'in, masu kankan da kai, masu ikhlasi a cikin bauta. Wato al-mukhbat shine a kwari, wato wanda a cikin tafiya su kwari suke bi, ba inda za su bayyana ba a gansu, su ɓoye kansu suke, su ba kowa ba ne, ba kowa ba ne, wato ba sa jin girman kai. To Allah ya ce kai bishara a gare su. Sifar tawali'u wato sifa ce ba a mai girman gaske a wajen Allah, domin yana a duk wanda ya kaskantar da kansa sai Allah ya ɗaukaka shi. Yana daga cikin abubuwa guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse a kansu, cewa babu wanda ya kankan da kai saboda Allah face Allah ya ɗaukaka shi. Shi yasa Ibnu Daqiq al-Eid yakan ce bai taba zuwa majalisi ba da yake so ya ji sunansa ya fito a ji cewa shine an san shi, sai Allah ya tozarta shi. Yace bai taba zuwa majalisi ba da ya ɓoye kansa baya so ma a san shi face Allah ya ɗaga shi. To ya kake gani mu yanzu da abin nan ɗin kowa idan ya je in aka yi taro, wai in ba a yi recognizing ɗin mutum ba shikenan duniya ta tashi. Abu ma ba zan sake zuwa taron su ba, bayan ma na je taron ma na tashi ba a san ma wanda ya zo ba. Wai ba zai ce wai ba a san na zo ba, sai ce ba a san ma wanda ya zo ba. Ka gani faɗin rai. Allah baya son wannan ɗabi'ar, saboda shi Allah shine kaɗai mai jin girma, shine kaɗai mai nuna isa, shine kaɗai wanda ya cancanci ya ji da kansa. Saboda haka duk wanda ya ce shi zai yi wannan to yana munaza'a da Allah ne, yana so ya sa kafar, yana so ya yi jayayya da Allah ne akan abin da yake nasa ne.
Girman kai yana kawo baƙin jini, mutane sai da sun tsana mutum.
Bayan ya kawo bakin jini, kuma babban abu shine ai yake hana mutum shiga aljanna. Wanda yake da koda ƙwayar komayya ta girman kai ba zai shiga aljanna ba. To shi yasa Allah ya ce wa bashiril mukhbitin, ka girmama, ka yi bishara ga masu kankan da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sifar da ya ɗauka kenan, ba abin da yake so irin a kirawo shi bawan Allah, sifar bauta. Lokacin da za a yi Isra'i da shi, mala'ika ya zo ya tambaye shi, ya ce Allah ya baka zaɓi kan ka zamanto manzo sarki ko manzo bawa. Sai mala'ika Jibril ya masa ishara, yi tawalu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ya zamanto manzo bawa. Sai Allah ya bashi abin da yake bama, ya bashi matsayin manzo din, kuma ya bashi mulkin. Tunda ya ce yana bacci an tattaro masa ƙasa ga baki ɗaya daga gabas da arewa, mabuɗan taskokinta ga baki ɗaya aka danƙa masa a hannunsa.
Saboda tawali'u sai Allah ya bashi abin da masu girman kan suke burin su samu kuma ba za su samu ba.
Amma wannan hadisi yana da haɗari a kan kaza na cewa mai duk wanda yake da girman kai kamar kwatankwacin ƙwayar zarra ne. Wani lokaci sai mutum yana da ɗan rinƙa jin shaiɗan na fuskarsa.
Haka ne. Ai wannan mai mujahada ba zai ba, ai wanda yake biye ma zuciyarsa. Amma kuma ai kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin, sai shi sahabin ya ce ya Rasulullah, wani lokaci fa mutum yana so rigarsa kyakkyawa, takalminsa kyakkyawa, gashinsa da kyau. To yanzu shi ma wannan girman kan ne? Sai ya ce a'a, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne kuma yana son kyau. Wai ka zamanto tsaf mai kyau, wannan ba shine girman kai ba. Girman kai a zuci yake. Girman kai a zuci yake. Mutum ya rinka ganin
Wasu kaya masu tsada sai ɗan rinƙa jin ɗan wani abu haka.
wato a littafin Shehu Usman Kitabu Ulumil Mu'amala, a wanda ya yi, yana daga cikin littafi na tarbiyya kyakkyawa wanda yake ya bayyana menene hakikar ujub da girman kai da rowa, da yadda mutum zai kuɓutar da zuciyarsa daga gare su. Yace ta fuskar ilimi yana da kyau littafin. Yana nan har ma an fassara shi zuwa turanci, Handbook of Islam. Na'am. To su wane ne masu tawali'u din waɗannan? Allah ya ce alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah sai zukatansu su raurawa, wato sai su tsorata, sai su ji tsoro, su kada. To wannan saboda yawan ambaton Allah, yawan ambaton Allah sai ya sa sunan Allah, sai ya sa wato zuciya ta zamanto ta tasirantu da jin Allah. Daga ya ji an kira sunan Allah sai zuciyarsa ta kada saboda tsorata. Wasabirina ala ma asabahum, da kuma masu yin haƙuri akan abin da ya same su, wato na daga nau'in bala'i daban-daban, wato ba sa raki, ba sa kai kuka, ba sa kai ƙara Allah, ba sa kwarmato, ba sa kullun suna complain yau kaza yau kaza. A'a, sai dai su yi haƙuri, sun jure, suna neman ladan Allah jalla wa'ala akan jimiri da abin da ya same su. Wal muqimis sala, kuma masu tsayar da sallah, wato masu tsayar da sallah akan lokutanta, suna kiyaye lokutanta da sharuɗanta da rukunnanta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Sifofi guda huɗu aka ambata. Ba lallai su tattara ba ga mutum kafin ya zamanto haka, domin ya danganta. Wani idan ya zamanto cewar shi bala'in bai zo masa ba, kaga ba zai samu wannan sifar ta a haƙuri ɗin ba. Akwai wani daga cikin bayi shi mu'afa ne, afiya ta zo masa, duk bala'i sai ya ga shi Allah bai jarabe shi ba.
Allah ya ƙara kiyaye mu.
Allah ya amin. Shi muke son irin wannan.
Allah ya ƙara kiyaye mu.
Shi muke so.
Allah ya kare mu.
Shine wani sahabi ba lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi, ya gan shi ya ƙare, ya ƙare. Ya ce yaya, me kake faɗa ne? Ya ce ya Rasulullah, ai cewa nake Allah azabar da za ka yi min a lahira ka yi min ita a nan duniya. Sai ya ce wai hak, ce miskini. Ya ce la tutiquhu, ba za ka iya ba. Salillah al'afiya, roki Allah afiya, roki Allah ya amintar da kai daga bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannu liqa al'adu wa sallallahu al'afiya. Kada ku yi gurin haɗuwa da abokin gaba ku ce a gabza. Ku roki Allah afiya, ku roki Allah ya kare ku kar ma ai yaƙin. Saboda haka a wani lokaci ni dai nakan ji wani abu idan mutane ana cikin ibtila'i kamar a yanzu ɗin nan yanda muke, a rinka cewa Allah ka sa mu ci jarabawa. Ni sai na ga maimakon ka ce Allah ya sa mu ci jarabawa, ka ce Allah ya yaye mana. Allah ya yaye mana jarabawar, kar ya jarabe mu, ya ba mu afiya. Dan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana kenan. Amma ka ce Allah ya sa ka ci jarabawa, to ya baka jimurin ka daure har sai ka ci. Yana da kyau.
Fatan ya kamu kenan. Ya kamu ya shi.
Ka muke nan ka jure. A'a, ka ce salamun salamun, ka ce Allahumma sallim sallim, shine wannan. To haka zalika wani zai zamanto cewar yana da sifar kankan da kai din, amma kuma ba shi da dukiyar da zai ciyar. Saboda haka rashin dukiyar da zai ciyar bai sanya shi ya zamanto baya daga cikin almukhbitin masu tawalu din ba. Amma dai wanda yake ya shiga cikin halin da zai sifantu da wa'annan sifofi guda huɗu, to in suka ciku a gare shi, to wannan yana da abin da zai sanya shi ya zamanto wato a cikin masu kankan da kai. Na'am. Wal budna.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah, wato raƙuma manya mun sanya su gare ku daga cikin alamomin addinin Allah wanda kuke wato hadaya da su, shine wanda kuka yi musu alamar hadaya daga raƙuma da shanu, su ne waɗanda suke albudna, jam'i na badana, su ne wanda yake za a yi mata alama, shine a je wato gefen kwiɓin wuyan raƙumin na dama sai a ɗauki wuƙa sai a yanka, jini ya kwarara, jini ya gudana, sai ya zamanto wannan ita ce alamar cewa wannan hadaya ce zuwa ga ɗakin Allah. Saboda haka ko ma 'yan kawo hari sun gani ba za su ɗauka ba, sun san dukiyar Allah ce. To sannan a sanya mata rataya. To wannan shine ta zamanto an yi mata alama cewa wannan na Allah ne. To Allah ya ce haka zalika saniya ita ma ane mata. Amma awaki da tumaki su ba a yi musu ish'ar, ba a tsaga su, ba a yi musu wannan alamar a wajen Malik, ba a yi musu wannan alamar a wajen Malik, sai kawai daga raƙumi sai saniya. To Allah ya ce mun sanya su gare ku su zamanto daga cikin alamomin addinin Allah. Lakum fiha khair, alheri ya tabbata a gare ku a cikin su. Akwai alkhairi a gare ku, shine alherin da aka ambata na kan cewa za ku iya amfani da su, sannan kuma ga alherin da ke ciki wajen yankawa saboda ciyar da bayin Allah da za a yi da sauransu. To kuma wato an keɓance su da ambato saboda sun fi yawan nama, shi yasa a wajen hadaya aka ce an fi son raƙumi saboda yawan nama, kuma raƙumin ya zamanto ƙosashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa turawa da wani ƙaton raƙumi na Abu Jahal wanda ya zamanto cikin rabansa, a je a yanka shi a wajen haji ko umra dan a bakanta ma mushrikai lai. Raƙumi ne wanda yake sananne na Abu Jahal, wanda hadda an sanya masa ƙawanya a hancinsa, ƙawanya ta azurfa, yasa a je a yanka shi a filin Mina, a ƙyale talakawa su ci, a ƙyale bayan Allah su ci. Ga raƙumin aduwullahi wanda yake ji da shi, gashi Allah ya wulaƙanta shi, ya kashe shi, ya kuma kawo dukiyarsa ta zamanto ganima ga bayan Allah. To wannan shine ma'anar albudan. Fadhkuru smallahi alaiha, ko ambaci sunan Allah a kansu wato yayin yanka shine ku ce Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahumma minka wa ilaika, yayin da zaka yanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka guda 63 da hannunsa da wato da ausigir irin gajeren mashi ɗin nan, sai ya cika, sai a yanka, ya cika har da 63, sannan ya ba mu Sayyidina Ali ya cika sauran 100 din. Sawaf, halin kasancewarsu suna sahu sahu, a miƙar da su wato kamar inda ake sahun sallah haka ake so. Shi yasa kuma a tsaye, in an tsayar da su a lankwashe hannunsu na hagu, hannun hagu ya tsaya akan kafa guda uku, yanda ana cakawa zai saukin faɗuwa, tunda an ɗaure kafar guda ɗaya, an ɗaure hannun na hagu. To shine ma'anar sawa. Kuma ya zamanto wato a sahu haka za su, ba a barkatai haka ba.
Kowa na saboda wani na
A sahu ake, ko wannan na bin wani, a miƙar da su, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Saboda koyi da mala'iku, wa inna la nahnu safun, hatta wajen haddiya ma haka ake so a yi sau. Shi yasa da Ibnu Umar ya ga wani ya durƙusar da taguwarsa zai yanka ta, ya ce masa miƙar da ita, sunnata Abul Qasim, kayi wato ka tashe ta a tsaye, za a soke ta, ita ce sunnar Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Fa idza wajabat junubuha, idan kwibin su ya faɗi, wato idan suka faɗi a ƙasa bayan an soke, fakulu minha, to ku ci daga cikin naman nata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci, yayin da muka ambata, yasa aka ɗauko masa daga kayan cikin kowanne aka bararraka, ya ci daga kayan cikin, ya kurɓa daga cikin roma. To ku ci. Wa at'imul qani'a, kuma ku ciyar da Alqani wanda yake mai kamewa, abin da aka bashi shikenan ba zai tambaya ba, kuma abin da aka bashi sai ya yarda da shi. Wal mu'tar, da wanda yake mabukaci ne baya magiya amma yana bijirar da kansa da nuna bukatarsa, kamar ya je inda ake bayarwa. In ya je inda ake bayarwa haga ya ce ya san shi mai buƙata ne, ba sai ya mika hannu ba ko kuma ya ce ku bani. Shine al-mu'tar, wato kenan a nemi masakin a ba su. To akan haka ne wato malamai suka yi ta tattaunawa akan naman layya da yadda da ake yi, sai ga naman layya ɗin nan wato saboda yawansa wajen ya yi abin yana ta ɗoyi saboda an rasa yadda za a yi da shi. To tun da aka ba ma Bankul Islami Litanmiya, Islamic Development Bank, wannan tsarin mashru'in project din na yin haka, suke yankan, za a yanka, kowa za a yanka masa nasa, ba za a ce za a yi jinkirin yankan ba, kowa za a yanka masa nasa. Amma naman sai a killace shi, sai a ɗiba a sa shi a cikin firij. Idan irin watar sai a kai ƙasashen musulmi waɗanda suke ake yunwa ko inda yake akwai tsananin buƙata. Kuma a cikin ma fuqara'u din cikin Saudiya din, idan irin watan Rajab ɗin nan yayi, to sai ga an je ana rarrabawa gab da azumi zai zo cikin watan Rajab.
Za su nan kara
Da ƙwarai. To ai yanzu buƙatar ce ta yawa. Yanzu akwai jam'iyyatul khairiyya da yawa a can Saudiya da suke ta rarrabawa, kuma akwai sauran wurare inda yake yunwa din ta zo musu, ga yaƙoƙi, ga 'yan gudun hijira ɗin nan, duk shine yasa. To wannan yana daga cikin ciyarwar da aka ce a yi. Kazalika sakharna halakum, kamar haka ne muka hore su a gare ku, la'allakum tashkurun, domin ku yi godiya wato ga ni'ima da Allah madaukakin sarki ya muku. Allah ya hore raƙumi, ka duba girman raƙumi, amma Allah ya hore shi za a kama shi a yanka shi. Amma dubi abin nan, abin da bai kai raƙumi ba a cikin dabbobi, yanzu in za a samu irin ƴar ƙaramar damusa, haga bata kai raƙumi ba. Yanzu ƴar ƙaramar damusa ka isa ka ce ka kama ta ka ce za ka yanka ta? Saboda ita Allah bai hore ta gare mu ba, amma su waɗannan kamar haka Allah ya hore su gare mu domin mu gode ma Allah. Horewar Allah ce, Allah ya tsara su a haka, ba ku ne kuka yi musu training ba, haka kawai Allah ya halicce su. Na'am. Lan yanala Allah.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha, naman nasu wanda kuke sadaka da shi ba shine yake kaiwa ga Allah ba, wala dima'uha, wala jinannakin da kuka zubar yayin yankan ba su ne ake ɗaukakawa ake kai su ga Allah ba, walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai tsoron Allah da ke zuwa daga cikin zukatanku daga wajenku shine kan cewar ku yi nufin neman kusancin Allah da kuma girmama al'amarin Allah ta hanyar aiwatar da umarninsa da yin ikhlasi gare shi. Wannan abin da yake cikin zuci shine yake kaiwa ya zuwa ga Allah, wato abin da Allah yake dubawa kenan. Ba wannan, ba kamar yadda mushrikai suke yi ba, in sun yanka naman sai a je sai a feɗe naman sai a shimfiɗa akan gunki, a kwarara jinin akan gunki. To shi Allah ba wannan yake so ba. Kazanta. Shi Allah abin da yake so, abin da ke cikin zuci, zuciya Allah yake duba, abin da zai gyara zuciya ya zamanto al'amarin Allah kake duba da wannan yankan da kai. Kazalika sakharaha lakum litukabbirullaha, kamar haka ne Allah ya hore waɗannan dabbobi na ni'ima gare ku don ku girmama Allah a kan shiryar da ku da yayi, yanda Allah ya shiryar da ku ya zuwa ga waɗannan ayyuka waɗanda suke na addinin annabawa, addinin ku koyi da annabawan Allah. Kun yi koyi da Annabi Ibrahim yayin da Allah ya yantar da shi, da yantar da Annabi Ismail da kawo masa a rago wanda ya yanka shi a wannan a garin Makka din. Kun yi koyi da shi, kun yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun yi koyi da sauran salihan bayi. To ku gode ma Allah, ku yi kabbara akan cewa Allah ya shirye ku. Wato yayin da kake yin hadiya ka halarto da wannan yayin da kake yin kabbara wajen yanka din. Sannan Allah ya ce wa Bashir, da kuma akan wato shiryar da ku, na'am, Allah ya shirye da ku ya zuwa ga wannan. Sannan ya ce wa bashiril muhsinin, to kuma ka faranta rai ya zuwa ga masu ihsani, su ne waɗanda suke ikhlasi a cikin da'ar Allah.
Ya wato ka yi musu bishara akan ihsanin da suke yi. Wannan kwadaitarwa ne da zaburarwa akan mutum yayin da zai wannan ibadar ya kyautata, yayi ihsani. Wato kada ka je ka ce zaka samu wato a dan matun biri ka ce shi zaka yanka. Ka je ka samu wanda yake cikakke ƙosashe, sai tukuna ka yi mana Allah, sannan ka ce za ka yi batun tsaraba. Amma mu nan sai ga wani sai ga ya kulle kuɗin wai shi tsaraba zai ya yi sabuwar amarya zai mata tsarabar gwal. Amma ya manta kuma ga na Allah wanda yake shine ya bashi amaryar. To kamata yi ka zamanto mai ihsani. Gashi Allah ya maka ya ce ai bishara gare ku masu ihsani, Allah ya sanya mu a cikin su. Sai gobe insha Allah. Ai muna da lokaci a ma yi aiko. Sai gobe insha Allah. To subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.